Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wa thalathun al-mukaffirat, abubuwa guda uku suna kankare ma bawa zunubai. Daga cikinsu Annabi sallallahu alaihi wasallam ce intizarus sala ba'da sala. Yanzu da muke nan a masallacin, yanzu ana ci ana buga final ɗin wata club ta ƙwallo guda biyu. Da za ka je gidajen kallon ƙwallo yanzu, ina tabbatar muku sun fi duk yawan nan namu da muka cika masallacin juma'an nan, sun fi mu yawa a can. To zaɓi ne shi zuwa masallaci, invitation ne daga Allah, gayyata ce. Shi yasa daga cikin wanda Allah ce zai musu inuwa da al'arshi, ya ce akwai mutumin da zuciyarsa ta rataye da masallaci. To ballantana har ka ji kana son zama ka jira sallah. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zaman ka a masallaci kana jiran wata sallah ta zo don ka sallace ta, kamar yanzu ai jira muke isha'i yayi mai sallah. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kana cikin kankaran zunubai. Wa isbaghil wudu fi sabarati, da kyautata alola. As-sabarat jam'i ne na as-sabara, shine wato shiddatul bard, tsananin sanyi. Ka kyautata alola, ka cika uku ukun nan, kana ji a ranka kankare ma zunubai ake yi. Sannan na ƙarshen su a wannan gaba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kawo shine ya ce naqlul aqdam ila jama'at, ka taka da kafanka ka je sallan jami'i. Ba alkhairi ga dukkan gaban da bata biyayya ga Allah. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da za a tafi Tabuka, kafansu jini take, suke yagar rigansu su ɗaura jinin, su kalli kafansu ce ko za ki tsinke sai kin bi wannan annabin. To ya za a yi mu mai abun kunya mu kasa kallon kafanmu mu ce sai ta je masallaci? Masallaci ba ma jihadi ba. To saboda haka in kana so Allah ta'ala ya kankare ma zunubai, ka taka da kafafuwanka zuwa masallaci. Yan uwana, sai na ƙarshe, thalathun, guda uku suna ɗaga mutum, suna ɗaga mutum ad-darajat, daraja ne. In dai ka gansu to Allah ya ɗaukaka al'amarinka. Ya zama baka da kuɗi a duniya ba matsala ba ne, za a baka imanin da zai yi haƙuri. Ya zamto wani bai son ka, Allah yana son ka, to sai ne in Allah ya so ka magana ta ƙare, kaya tsinke a bakin kama. To waɗannan guda uku da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masu ɗaga daraja, na farkonsu shine it'amu ta'am, ciyar da abinci. Ka rinka ciyarwa, ba sai ka ƙoshi ba fa. Duniyan nan ballantana a Najeriya ba sai an ƙoshi ake ciyarwa ba. Eh, ka ce za ka yi settling, settling kenan, ka ji an ce da ku zo ka shiga aljanna. Ba wanda ya taɓa settling. Malam Bakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce duk duniyan nan ba wanda zai mutu face akwai guri a ransa. In mutumin kirki ne na gurin wani aikin alkhairi da bai cin masa.